شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Talata, 7 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1434, wanda kuma ya zo daidai da 16 ga watan 7 miladiya ta 2013, a wannan majalisi mai albarka wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratun Nahl. Gabanin mu fara tafsirin ayoyin da za mu fassara a wannan zama insha Allah, ga kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Wanda yana cewa, assalamu alaikum, ni ne ina da kuɗi, sai wani ya zo a cikin damuna akan in bashi bashin kuɗi 5,000, akan da kaka ya bani abin da ya noma na 5,000 ɗin. Shin yin haka ya halarta? Ya halatta ka bashi 5,000, idan ya yi noma ya biya ka da abin da ya yi noman, to abin da ya noma ya baka na 5,000, wannan babu komai a ciki. Kamar ka saya ne ka bashi, kana jiran ya kawo maka abin da ka saya. Sai kuma yake cewa, a damuna zan ba wa mutum bashin buhun masara ɗaya akan kuɗi naira 8,000. Idan kaka ta yi, wato idan kaka ta yi kuma sai bani buhu biyu, wato biya ni da buhu biyu, don a lokacin yana 4,000 a kasuwa. Shin haka ya halarta? Haka bai halatta ba. Bai halatta ba ka bashi buhu ɗaya ya baka buhu biyu. Wannan ita ce ake kira ribal fadl, saboda abu ne jinsinsu guda. Idan kai kana ga cewa kudinka 8,000 ne, to baka kudinka, ko ya sayar ya kama kudinka, amma ba ya baka buhu biyu ba, ka ba da ɗaya ya baka biyu ba, wannan bai halatta ba. Wannan yana cewa, wannan yana tambaya akan salatu tasbih. Sallar tasbihi bara mun yi magana akan ta, saboda haka ya koma tafsirin bara akwai wannan ansar. Sannan kuma tambayarsa ta biyu yake cewa, an faɗi cewa idan ba wanda duk yayi sallah bai karanta Fatiha ba, ba shi da sallah, to aya zai karanta yayin da yake bin liman, a bayyane zai ko a asirce zai yi? To magana wacce take a taƙaice mafi ƙarfi, idan mutum yana bin liman kuma yana jin karatun liman, wato yana bin sa kuma yana jin karatunsa, saboda sallar da yake jahariya ce kuma yana kusa da inda zai ji karatun, to ba sai ya karanta ba. Wannan shine zai yi daidai da hadisin Jabir, man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. Wanda yake bin liman, karatun liman shine a matsayin karatunsa, saboda shi a wannan lokacin akwai wani wajibin da yake kansa, shine ya saurari karatun. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
Idan an karanta Qur'ani to ku saurara ku yi shiru. Saboda haka an umarce shi dan idan ana karatun Qur'ani ya saurara. Saboda haka wannan shine abin da yake wajibi a kansa a lokacin. Don haka ba sai ya karanta Fatiha ba. Amma idan ana yin sallar da take jahariya ce amma yana nesa inda ba zai ji karatun liman ba, wato inda yake baya jin karatun liman, wato babu amsa kowa da take kai masa sautin karatun liman, to kaga a nan ba zai shagaltar da kansa da wani sauraro ba, sai ya karanta Fatiha. Ko kuma sallar sirriya ce, wato a sirri ake karatun, kamar sallar azahar da la'asar, kaga a nan ma babu maganar ya shagala da sauraron wani karatu tunda baya jin karatun, to nan ma sai ya karanta. To shi kuma wani hadisai ya kawo har guda biyu ya ce a yi masa ƙarin bayani. Irin waɗannan tambayoyi a dunkule wanda za su ɗauko suna da tsawo, in muka ce za mu yi bayanin su to zai zama sun cinye mana lokaci. A riƙa yin tambaya wacce take kai tsaye an san abin da yake tambaya, amma ka rubuto hadisai dogaye kowanne ka ce kana so a maka sharhinsa, to kowanne darasi ne mai zaman kansa. Saboda haka sai za ka cinye mana filin tafsirin kuma. Amma da wani abu ka ce a cikin hadisin baka gane ba sai a gaya maka. Wannan shine ita ce tambayar da muka fi so a yi mana a irin wannan guri da muke da kwantataccen lokaci ba yalwatacce ba. Mutum ne ya ɗinka tufafi da kuɗin haram sai ya tuba ya daina, to ya zai yi da waɗannan tufafin? To kuɗin haram iri biyu ne. Akwai kuɗin haram wanda ka same su ta wata hanyar da Ubangiji ta'ala ya haramta neman kuɗi ta wannan hanyar. Misali, mutum ya zama cinikin giya yake yi, ko harkar riba yake yi, ko abin nan karuwa ce take karuwanci, ko wani abu irin wannan, wato kake wata sana'a da musulunci ya haramta wannan. To wannan idan ka tuba ba a cewa duk kuɗin da ka samu a nan sai ka mayar da su ko sai ka halaka su, shikenan sai ka ci gaba da harkokinka. Amma idan dukiyar da ka samu dukiya ce ta wasu, wato ta hanyar ƙwace ko sata ka tara dukiyar, ko kai wani ma'aikaci ne na gwamnati ka satar dukiyar al'umma kana sawa a banki, sai ka ji wa'azi sai ka tuba, to nan dukiyar ba za ta zama taka ba, dole tana nan a ba taka ba. Saboda haka in ta wasu mutane ne da ka san su ka kawar musu da dukiyarsu, in baka san su ba shikenan sai ka fitar da dukiyar a yi aikin al'umma da ita. Saboda haka baka da haƙƙin ko kwabo a ciki, sai ka yi aikin al'umma da ita, shine ka kuɓutar da kanka daga wannan dukiya ta haram. Saboda haka tufar da ka saka idan ta waccan hanya ka same ta ba cewa sufa ta zama haramun gasa, amma in ta hanyar kuɗin mutane ne ka sata ka yi sutura da ita, to suturar ta mutu amma za ka mayar musu da kuɗin. Saboda ka suturar ka ci gaba da sa kayarka, amma ana bin ka bashin kuɗin suturar. Wanda ya ce yana jin yawancin malamai a ƙarshen huɗubarsu suna karanta wato inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. A sunna babu inda aka yi umarni da haka, babu inda sunna ta ce idan an kare huɗu ba a karanta ta, ko kuma ba wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya nuna cewa a ƙarshen huɗubarsa, duk ƙarshen huɗubarsa yana karanta inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Abinda ake ruwaitowa a tarihi shi ma ruwaya ce da ni ban ganta da sanadi ba, wanda zaka iya cewa sanadi ne sahihi, sai dai kawai masu tarihi, masu rubutun tarihi wani lokaci suna ambatatta wasu daga cikinsu, su ma ba duka ba. Daga cikin manaqib na Umar ibn Abdul Aziz cewa da ya zo a zamaninsa daular Banu Umayya an samu cewa wasu in an suka gama huɗu ba suna zagin Sayyidina Ali, tunda an san irin rigima da aka samu tsakanin mutanen Sham da mutanen Iraq. To kuma kun san cewa a wancan lokaci shugabanni ba wai malamai ne, shugabanni suke jagorancin sallah. Wani shugaba, wani abin nan kantoma a gundumarsa shi zai jagorancin sallah, ba wai malami ba ne, sai in shi ya naɗa malamin, amma asali shi zai yi. To in suka yi sai su yi irin harbin iska ɗin nan. To shine shi sai ya ce a'a, maimakon a riƙa wannan sai yake rubuta wa dukkan wasu Gwamnoninsa na ko'ina, ya ce in sun gama su karanta wannan ayar: inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Domin a ciki akwai hannunka mai sanda ga waɗanda suke zagin wasu ko suke yi wa wasu wato harbin iska, harbar tamati. Kamar ana gaya musu wannan ba adalci ba ne, wannan ba ihsani ba ne, wannan alfasha ce, wannan munkari ne, ku daina. To wannan ba ya nuna shikenan ya zama sunna ba. Duk sanda liman ya gama huɗu ba sai ya karanta inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, har ta zama wasu suna tsammanin kamar ma alama ce ta cewa an gama huɗu ba. Shi yasa mai littafin as-sunan wal mubtadi'at ya ambace ta a cikin bid'o'i na huɗu ba. To koda ba mu yanke hukuncin cewa bid'a bace kai tsaye, na cewa akan ta sabanin sunna ne. In mutum wata munasaba kamar irin wannan da ta kasance a zamanin Sayyidina Umar dan Abdul Aziz ta sa yayi wannan, shikenan. Amma ba munasaba haka kawai ya mai da ita sunna, to wannan sai a gyara. Wannan kuma ya ce yana son a yi masa bayani akan cewa a bautawa Allah, ka bautawa Allah tamkar kana ganin sa. To shin mutum zai halarto da sifofin Allah ne a cikin zuciyarsa yayin da yake bautarsa? Na'am, zaka halarto da sifofin Allah. Ai duk sanda kake cikin al'amari ka duka halarto da sifofin Allah. Daga cikin sifofin da zaka halarto cewa Allah yana ganin ka, Allah yana jin ka, Allah ba abin da yake koyuwa. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Babu wani abu da yake koyuwa ga Ubangiji. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Don haka ka riƙa halarto da irin waɗannan sifofi na Ubangiji yayin da kake bautar Allah. Wannan zai zama bautarka kamar kana ganinsa. Kuma nan misali aka yi, wato kamar a ce mutum ne wanda kake tsoronsa, kake girmama shi, ya baka wani aiki ya ce gashi nan ka yi min aiki kaza, kuma ya tsaya a gabansa kake aikin. Ya kake zato? Za ka kyautata aikin ne ko kuma za ka yi shi yadda ka ga dama? Babu shakka tun da kana girmama shi, kana tsoronsa, za ka kyautata aikin nan. To ka bauta wa Allah kamar haka ne, kamar gashi nan gabanka yana tsaye. To in har ba za ka iya kaiwa wannan martabar ba, to ka riƙa halaro muraƙabar Ubangiji, ka riƙa tunawa cewa Ubangiji yana kallon ka. Wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'an wa la ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fi. Duk aikin da zaka yi, Allah ya ce duk abin da zaka yi ibada ce ko aiki ne, to Ubangiji yana halarce lokacin da kake aiki. Ma yalfuzu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Haka abin da duk kake yi ka sani cewa a rubuce yake, Ubangiji yana. To wannan yayin da bawa ya zama koyaushe wannan abin yana zuciyarsa, babu shakka zai kyautata aikinsa, zai kuma yi ƙoƙarin ya ga ya gujewa abin da zai ja masa fushin Allah. Wannan kaɗan daga cikin tambayoyin da za mu samu ansawa, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Za mu ci gaba da tafsiri, za mu tashi daga faɗar Allah ta'ala: fa'iza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce fa'iza qara'ta al-Qur'ana, to idan zaka karanta al-Qur'ani fasta'iz billahi, ka nemi tsari da Allah, minash shaitanir rajim, daga shaiɗan wanda yake la'ananne. Innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu, lalle shi shaiɗan ba shi da wani iko akan waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suke dogara akan ubangijinsu kadai. Inna ma sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahu, kadai yana da iko ne akan waɗanda suke jibintarsa, Wallazina hum bihi mushrikun, waɗanda su da shi suke haɗa Allah. Wannan umarni ne Ubangiji ta'ala yake bayarwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da al'ummarsa gaba ɗaya, da cewa idan za su karanta Alƙur'ani su nemi tsari da Allah subhanahu wata'ala daga shaiɗan wanda yake abin la'anta. A baya can Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa Alƙur'ani tibyanan likulli shay wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Allah ya saukar da Alƙur'ani ya zama ya ƙunshi bayanin komai da komai. Daga cikin irin bayanan da Alƙur'ani ya ƙunsa akwai bayanin tabbatar da adalci da kyautatawa da taimakawa na kusa, kamar yadda Allah ta'ala ya yi bayani. To shi wannan Alƙur'anin da yake gabanka, wanda Allah ta'ala ya baka don ya zama shiriya, ya zama rahama, ya zama bushara ga musulmi, duk sanda ka zo karanta shi to ka nemi tsari da Allah. Wannan yana daga cikin ayyukan da za ka yi na lada, Ubangiji ta'ala ya baka kyakkyawar rayuwa a duniya, ya baka kyakkyawar rayuwa a lahira, wanda Ubangiji ta'ala ya faɗa ayar da ta gabaci wannan, wanda ya aiki man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. To daga cikin irin abin da za ka yi ka samu kyakkyawar rayuwa a duniya, ka samu gwaggwaban sakamako a lahira, shine karanta Alqur'ani. Saboda ka karanta Alqur'ani ibada ce daga cikin manyan ibadu da bawa yake kusantar Ubangiji da su. To Allah ce fa idza qara'ta alqur'ana, dan haka idan zaka karanta shi wannan Alqur'ani, shi wannan abin karatu, fasta'iz billahi, ka nemi tsarin Allah, wato ka nemi Allah ta'ala ya tsare ka, ya tsare ka daga shaidan wanda yake abin la'anta, abin kora daga rahamar Allah. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad da Jami'ut Tirmidhi da wasu daga cikin littafan hadisi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya shiga sallah, ya buɗe sallah da du'aul istiftah, sannan sai ya ce a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sannan ya ci gaba da karatu. Wannan hadisi umda ne, wato abin dogara ne a babin me ake faɗa lokacin da za a fara karatu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wannan, a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ina neman tsari da Allah daga shaiɗan wanda yake abin la'anta, daga duk wani zundansa ko kuma girman kansa ko kuma ruɗinsa. To ya nemi Allah ta'ala ya tsare shi daga dukkan wani ruɗu da shaiɗan zai jefa shi a ciki. To wannan tana daga cikin sigogi da wasu malamai suke ganin cewa ita ce sigar da ake so mai karatun Alkur'ani ya buɗe karatunsa da shi. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah ne yayi wannan, sai dai ya faɗi haka ne yayin da zai fara karatun Qur'ani. Bayan ya gama du'aul istiftah, sannan sai ya faɗi wannan, sannan ya bismillah, sannan ya shiga karatun Fatiha. Saboda haka ya nuna cewa wannan isti'aza ce a dalilin karatun da zai yi. Shi yasa Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan umarni ya shafi mutumin da yake sallah da wanda ba sallah yake ba. In dai har zai karanta Qur'ani to ya isti'aza, ya nemi tsarin Allah daga shedan wanda yake abin la'anta. To sigar da zaka yi isti'azar da ita, wannan hadisi ya zo da wannan sigar, wanda a gurin Shafi'iyya da Hanafiya suna ga cewa mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda haka ayat ta ce fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Haka lafazin ayar fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsarin Allah daga shaidan abin la'anta. Saboda haka a nan ba a ƙara wani abu akan waɗannan lafuzza ba. A'udhu billahi, fasta'iz shine a'udhu din, minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda haka su suna ganin cewa kada a ƙara sama da wannan. Akwai ruwayar Imam Ahmad da ɗansa yayi, wanda shi kuma yake cewa ya ji babansa ya zai karanta Qur'ani yakan ce a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Wato iya nan ya ji babansa yana yin haka. Wannan ƙara as-sami'ul alim saboda ya zo a wasu ayoyin kamar ayat suratul A'raf, suratul Fussilat. Suratul A'raf, Imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi innahu sami'un alim. Suratu Fussilat: wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi innahu huwas sami'ul alim. Saboda a waɗannan ayoyi biyu an ƙara as-sami'ul alim. To shi yasa dan a haɗa ayoyin guda biyu da waɗannan ayoyi biyu da kuma wannan aya wacce ta ce a nemi tsarin Allah, saboda haka ake haɗawa fasta'iz billah, sai a'udhu billahi as-sami'il alim, sai kuma minash shaitanir rajim. Kaga innahu sami'un alim ko innahu huwas sami'ul alim ta fito a cikin isti'aza din. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin hadithul ifki, hadisin da yake magana akan kage da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, a ruwayar Abu Dawud, lokacin da ayoyin da suka sauka wanda suke wanke Nana Aisha suka sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ruwayar take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama jalasa wa kashafa an wajhihi wa qala a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Sannan sai karanto ayoyin. Wannan ya nuna kenan idan an takaita akan wannan shi ma yayi, wato da zaka takaita akan a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, wannan yayi. Akwai ruwaya daga Imam Ahmad, wata ruwaya daban, ta ma ruwayar Abdullahi ce, cewa yakan ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna Allaha huwas samiul alim, sannan sai fara karatu a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya ce inna Allaha huwas samiul alim, saboda ayat ta ce innahu sami'un alim ko innahu huwas sami'ul alim. Saboda haka sai ya ɗauki lafazin ayar ya sa shi a cikin isti'azar tashi. Saboda haka wannan fasta'izu billahi, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ko dai mutum ya ce a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min habzihi wa nafthihi wa nafsihi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ko ya ce a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim, kamar yadda ya zo a cikin hadisul ifk riwayar Abi Dawud, ko ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan shine mafi ƙarancin abin da zai faɗa. Ko mutum zai faɗi wannan yayin da ya zo fara karatunsa. In ya zo ya faɗa, kamar mutumin da yake kamar yake darasi, ba sharaɗi ba ne duk ayar da zai kuma kawo daga baya sai ya yi mata wannan isti'aza ɗin. In yayi na farko shikenan, baya buƙatar kuma duk wata aya. Shi yasa wasu malamai suke cewa a sallah idan yayi a farko ba sai yayi ta maimaitawa ba duk sauran raka'o'i. Wasu kuma suna ganin a maimaita. To amma mai karantarwa wannan baya daga cikin abin da aka rawaito mana magabata suna yi, cewa duk ayar da zai jawo sai ya mata a'udhu billah. Wannan ba mu samu wannan a rubuce cikin aikin magabata ba, wanda yake nuna cewa ba haka suke yi ba. Saboda idan suka yi isti'azar farko shikenan, sauran ayoyin duk da za su kawo daga baya za su yi musu isti'aza ba tare da abin nan ba. Sannan a farko ake ko a ƙarshe? Magana sahihiya shine a farko ake yi, kamar yadda muka gani a hadisan da suka gabata, a farko ake yi. Duk da an samu wata ruwaya daga Ibn Sirin da Ibrahim an-Nakhai wanda suke cewa bayan ka gama, tunda Alqur'ani ya ce fa iza qara'ta alqur'ana, idan ka karanta Qur'ani, wato in ka gama karatun sai ka faɗa. To wannan magana ce wacce ke ba ita ce mai inganci ba, ba akan ta kuma aiki ya gudana ba. Saboda wa idza qara'ta, abin da ake nufi wa idza aradta qira'ata alquran. Wannan usulubi ne na Larabci, a kawo fi'ili madi ana nufin alha, ana nufin al-mustaqbal. An ka fi'ili ne ya wuce amma ana nufin mustaqbal, kamar fadar Allah da yake cewa fa idza qultum fa'dilu. Idza qultum fa'dilu ba yana nufin sai kun gama magana ba sannan adalcin zai, tun lokacin da ku fara magana to ku fara da adalci. To wannan yana nan da yawa a uslubin Larabci, idza salla ahadukum falyada bayna yadayhi shay'an, idan ɗayan ku yana sallah ya sa wani abu a gabansa. Kaga ba wai sai ya gama sallah ba, in zai yi sallah, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Kaga ba sai ka gama sallah ba zaka tafi alwala, sai yayin da kai niyyar tashi sallah din to sai kai alwala. Saboda haka wannan uslubi ne sananne. Saboda haka da aka ce fa idza qara'ta alquran, ba ana nufin in ka gama karatu, ana nufin in zaka karanta alqur'ani. Haka wannan ita ce magana wacce ke sahihiya, kuma akan ta aiki ya gudana, akan ta aiki na musulmi ya gudana. Ba za ka ji wani ya bar isti'aza sai ya gama karatu ba. A'a, za ka ji ya kawo isti'aza tun a farkon karatunsa, wanda yake nuna wannan shine abin da aikin musulmi ya gudana a kansa.
Allah ta'ala ce a nemi tsari daga shaiɗan. Innahu huwas samiul fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ku nemi tsarin Allah daga shaiɗan wanda yake ar-rajim, wanda yake abin la'anta, abin nisantarwa daga rahamar Allah. Akwai hikimomi da yawa da suka sa Ubangiji ta'ala ya yi umarni da a nemi tsari daga shaiɗan, wanda Ibn al-Qayyim ya ambaci wasunsu a cikin littafinsa Ighathatul Lahfan amma Sayyid Shaitan. Ya ambaci wasu daga cikin dalilan da suka sa ko suka sa Ubangiji ta'ala ya shar'anta isti'aza lokacin da mutum zai fara karatun Alkur'ani. Yace saboda Alkur'ani waraka ne daga dukkan cututtukan da suke cikin zuciya, wato yana kusar da abin da shaiɗan zai iya sawa mutum na waswasi da sha'awa a cikin zuciyarsa. Saboda haka aka ce idan za ka yi karatu to ka roƙi Allah ya tsare ka daga shaiɗan, wato ka nemi Ubangiji ta'ala ya kawar maka da dukkan wani abu da yake na shaiɗan ne, na waswasinsa ne, na sha'awarsa ne daga zuciya. Saboda wannan abin da zaka karanta wanda shine maganin da zaka samu na warakar zuciya, ya samu zuciyar taka a tsaftace, sai ya fi maka amfani. Maimakon ka bari da cutar da maganin a guri guda, sai ka yi ƙoƙarin kawar da cutar, sannan sai ka biyo da shifa ɗin a baya. Sannan bayan wannan, Alƙur'ani sinadari ne na shiriya. Alƙur'ani sinadari ne na shiriya, sinadari ne na ilimi, sannan da shan alkhairi ne a cikin zuciya. Da shan alkhairi ne a cikin zuciya. Kamar yadda ruwa, Alƙur'ani yana haɓaka alkhairin da yake cikin zuciya kamar yadda ruwa yake haɓaka wato tsirrai da aka dasa ko aka shuka. In suka samu ruwa za su haɓaka, za su girma, za su yi kyau. To haka Alƙur'ani yake ƙara haɓaka alkhairin da yake cikin zuciya, ya yauƙaƙa shi. Shaiɗan kuma ɗabi'arsa ɗabi'a ce ta wuta. Shaiɗan ɗabi'a ce ta wuta, saboda an halicce shi, khalaqtani min narin. Wuta kuma duk inda ta zo ta samu wani ganye, cinye shi take yi, ba za ta taɓa barin shi ba. Saboda haka sai aka nemi ka nemi tsari daga wannan wutar da za ta iya cinye maka da shan alkhairi wanda Alƙur'ani zai dasa maka a zuciya. Saboda haka yayin da za ka karanta Alƙur'ani sai ka yi isti'aza domin ta zama ta magance maka dukkan wata wuta ta shaidanu wadda za ta iya cinye maka da shan alkhairin da za ka samu a cikin zuciyarka. Sannan mala'iku sukan matso kusa da mai karatun Alƙur'ani su saurari karatunsa, kamar yadda ya zo cikin hadisin Usaid ibn Hudair. Usaid ibn Hudair, hadisinsa yana cikin Sahihain, yana cikin Sahih Bukhari, yake cewa wata rana da daddare yana sallah, yana karanta Suratul Baqara. Yana cikin karatun Suratul Baqara sai ya riƙa jin abin nan ɗinsa, dokinsa yana ta haniniya, yana ta abin nan firgici kamar ya tsinke. In yayi shiru ya daina karatun sai ya nutsu, amma da ya ci gaba da karatun Suratul Baqara sai ya ji kuma wato wannan doki yana ta hayaniya. Yace sai ya ji tsoro saboda ɗansa yana kusa da shi a kwanci, ɗansa Yahya yana gurin yana bacci, sai ya ji tsoron kada ya tsinke ya bi ta kan ɗan. Saboda haka sai ya dakata da karatu. Yana dakata da karatu, daga kansa sama sai ya ga wani abu kamar girgije da haske a cikinsa kamar fitulu, yana yin sama, yana yin sama har ya ɓace. To shine yazo yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya gani jiya, yana karatun Suratul Baqara a cikin sallah, amma dokin sai ya riƙa firgita, yana firgita, yana haniniya, har ya ji tsoron kada ma ya tsinke ya taka ɗansa Yahya yana bacci. Saboda haka ya dakatar da karatun. Da ya fito ya daga kansa sama sai ya ga wani girgije cikinsa da haske kamar fitulu, yana sama, yana sama har ya ɓace. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innaha almala'ika, ce wannan abin da ka gani mala'iku ne, sun zo suna sauraron Alƙur'anin da kake karantawa, sun zo suna sauraron sautinka da kake karatun Alƙur'ani da shi. Ce da baka daina ba, da ka ci gaba da karatun nan, da sai an waye gari mutane suna ga wannan abin da kake gani. Wato sai an waye gari mutane suna ga wannan hasken, suna ga wannan girgijen wanda yake kunshe da haske.
A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa laqad utita min mazamiri ali Dawud. Shi Allah ya baka sauti mai daɗi irin sautin da ya bawa Annabi Dawud alaihi salam lokacin da yake in yana tasbihi yana ambatan Allah. To kai ma Allah ya baka irin wannan sautin mai daɗi. Sannan sallah yake cikin khushu'i, alama da take nuna cewa bai firgita ba, babu wani abin da yake nuna cewa ya firgita ya tsorata. Abin da yasa yanke karatunsa wannan firgici da dokinsa yake yi, kuma da abin da ya ji tsoro na cewa kada dokinsa ya taka ɗansa, amma shi bai wani firgita bai wani tsorata ba, wanda yake nuna maka cikin khushu'i da nutsuwa yake sallarsa. Sannan yana karanta suratul baqara. To wani hadisi yana nuna cewa mala'iku sukan zo inda ake karanta Qur'ani. Majtama'a qawmun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Hadisi ya ce duk sanda mutane suna karanta Alqur'ani suna bitar sa a tsakaninsu, to nutsuwa za ta lulluɓe su, ramar Allah ta rufe su, sannan mala'iku su sauko su kewaye su. Saboda mala'iku suna zuwa gurin da ake karanta Qur'ani, ko musamman in ya kasance mai karanta Qur'ani yana da sauti mai daɗi kuma yana yin shi cikin khushu'i da ikhlasi. To a wannan lokacin mala'iku suna matsowa. To mala'ika maƙiyi ne ga shedan. Saboda haka baya da za a yi da mala'ika da shedan su haɗu a guri guda. Don haka sai ka nemi tsarin Allah ya raba ka da shedan, ya kori shedan daga wannan guri saboda mala'iku su zo. Kaga wannan yana daga cikin hikima. Sannan yana daga cikin hikima cewa lokacin da mutum zai yi karatu, shaidan zai yi wurin ya ga cewa ya kawo masa matsala a karatun nasa, yana shawwasha shi, yana kawo masa rudani, yana hana shi tadabburin abin da yake karantawa. Zama yana karantawa amma babu tadabburi, babu fahimtar abin da yake karantawa. To gudun kada shaidan ya yi masa wannan waswasin nashi, kada shaidan ya shiga tsakanin zuciyarsa da fahimtar alkur'ani, to da ya zo fara karatun sai ya isti'aza, ya nemi Allah ta'ala ya shiga tsakaninsa da wannan mugu, dan shi ba yadda zai iya da shi. Saboda Allah kaɗai shi ne zai iya maganinsa. Za ka ya shiga tsakaninsa da shi domin yana karanta Qur'ani ya fahimci alkur'anin nan. To kaga wannan shi ma yana daga cikin hikimar da za ta sa mutum yana karatun Qur'ani, zai karatun Qur'ani ya isti'aza. Sannan yana daga cikin hikima, mai karanta Qur'ani yana gana da ubangijinsa ne, kuma wallahu ashaddu adhanan li qari'in yaqra'u al-Qur'ana min sahibi al-qainati ila qainatihi. Annabi Allah ta'ala ya fi tsananin sauraron mai karatun Qur'ani sama da yadda wani da zai sayi mawaƙiya, baiwa mawaƙiya tana masa waƙa, ko mawaƙiya da take masa waƙa yana jin daɗi. Karatun Alƙur'ani yadda Ubangiji yake sauraron shi fiye da yadda wancan yake sauraron mawaƙiyarsa. Shi kuma shaidan a karatunsa shine waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Saboda haka kana neman Ubangiji ta'ala ya shiga tsakaninka daga kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen da shaidan yake shine karatunsa, domin kai za ka yi karatun da yake shine wanda Ubangiji ta'ala yake sauraro. Saboda haka sai ka nemi Ubangiji ta'ala ya shiga tsakaninka da shi. Sannan bayan wannan, Allah ta'ala yana gaya mana cewa babu wani annabi da ya aiko ko wani manzo da ya aiko, ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi. Ubangiji yake cewa babu wani manzo gabaninka da ya taba aikowa ko annabi, face sai idan ya zo karatu shaidan ya yi ƙoƙarin ya jefa wani abu na shakka a cikin karatunsa. Idza tamanna, idza qara'a, idza tala, idan yana karatu. To idan har wannan manzanni ne Allah yake faɗa, in suna karanta maganar Allah, shaidan yakan yi ƙoƙari ya jefa wani abu a cikin abin da suke karantawa. To ina ga wanda ba manzo ba? Kaga shi yafi kamata ya nemi Ubangiji ta'ala ya masa tsari, kada ya zama yana karatu shaidan ya riƙa kawo masa abin da zai riƙa sa shi inda inda cikin karatunsa, yana sa shi yana rikicewa a karatun nasa, musamman idan tilawa yake yi. Kaga watakila shaidan ya samu dama sai riƙa jefa masa mantuwa ko ya riƙa jefa masa shakka da wasu wasi cikin abin da yake karantawa, har ma karatun ya kiwa. To wannan isti'aza da zai yi za ta magance masa wannan. Sannan shaidan ya fi matsawa mutum yayin da ya ga mutum cewa zai yi wani aikin alkhairi.
Idan mutum zai yi aikin alkhairi a lokacin shaidan shi kuma ya fi nacewa ya ga cewa ya ɓata masa aikin alkhairinsa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa wata rana ya shiga sallah, yana sallah, shaidan kwatsam wani ifritun min aljinni, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar, inda ifritan min aljinni tafallata alayya albariha wa ana usalli. Ina cikin sallah wani ifriti, wani gawurtaccen shaidan kawai ya kwatsam sai ya faɗo mu kwaram haka ba ji ba in kara ba, sai gani shi yadda ya zo yana ƙoƙarin ya ɓata min sallata. Ya ce sai na kama shi iris in ɗaure shi a jikin dirkar masallaci har mutane su waye gari kowa da kowa ya gansa. Sai ce sai na tuna addu'ar ɗan uwana Suleiman, shi rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ce sai na tuna addu'ar ɗan uwana Suleiman da yake cewa ya Allah ka gafarta min ka bani wani mulki, mulkin da babu wani wanda zai cancance shi in ba ni ba, bayana kada wani ya samu irin wannan mulki. Mulkin shine mulkin sarrafa aljanu, da sarrafa su da sa su da hana su. Wanda yake nuna cewa babu wani wanda ya isa ya ce shi yanzu yana sarrafa aljanu. In yi haka to yana nufin an ba shi irin abin da aka ba Annabi Suleiman. Idan shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna wannan ya haƙura da batun ɗaure aljani a jikin dirka, ina ga wani kuma ya ce shi yana iya amfani da shaidanu, kamar yadda zaka ga wasu shaidanun masu ruƙuya sai su ce wai aljanun ne suke kawo musu magunguna ko suke ba su magunguna. Wannan ƙarya ne. In kuma har akwai wani aljanin da zai taimaka maka to ba mutumin kirki ba ne. Saboda kana masa abin da yake so ne, ba zai maka ba shi ma sai ka yi masa abin da yake so. Amma ba mu taɓa jin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani aljani ya je ya masa wani aiki ba, ko wani abu ya taso ya ce wani aljani ya taya shi ko ya je ya masa, ko wani yaƙi wasu aljanu sun zo sun taya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wannan a tarihi. Saboda haka kaga duk wanda zai zo yana wannan da'awar to ka san cewa ƙarya yake ko kuma a'a mai bautar aljanun ne. Saboda haka wanda su ce rabbana istamta'a wa qala al-ins rabbana istamta'a ba'd wa qala awliya'u min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, mun dai jiyar da junanmu ne daɗi, sun yi mana abin da za muka ji daɗi, mu ma muka musu abin da suka ji daɗi. To kaga kuma wannan bala'i ne, domin ƙarshe qalan naru maswakum, ƙarshe duk wuta za su tafi. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka shedan duk sanda mutum yake cikin alkhairi yakan yi ƙoƙari ya ga cewa ya auka masa, ya bata masa wannan aikin alkhairi din. To shi yasa mutumin da zai yi karatun Qur'ani, karatun Qur'ani ba karamar ibada bace da bawa yake kusantar Allah da ita. Don haka yi ƙoƙari ya ga ya nemi katanga tsakaninsa da shedan. In ba haka ba shedan zai kawo masa abin da zai bata masa karatunsa ko ya jefa masa dai a cikin zuciyarsa. Wanda kuma kun sani cewa hadisi ya tabbata a Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mutane uku waɗanda za a fara rura wuta da su a ranar gobe kiyama, da su wuta jahannama za ta fara karyawa ranar gobe kiyama. Allah ka kiyashe mu. Na farkon su mutumin da ya karanta Qur'ani, ya zama makarancin Qur'ani, za a zo da shi a ce mai kai, ce Allah ka bani karatun Qur'ani na iya, ce mai kai, ya ce na karantar da mutane, ce ƙarya kake, ka karanta dan dai a ce da kai makaranci kuma an faɗa, wato dan ba dan Allah kai ba, saboda ka yi dan wani abu ne na duniya, saboda ka a sa a jashi zuwa jahannama. Allah ya kiyashe mu. To shedan zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya jefa wa mutum wannan a zuciyarsa, in ba ya nemi tsarin Ubangiji tun farko ba, Ubangiji ya masa tsari daga wannan. Allah ta'ala a cikin ayar bayan ya faɗi cewa shedan ga yadda yake, sai ya faɗi cewa ba kowa bane shedan yake da iko a kansa, sai wanda suka ba wa shedan ɗin kafa, suka ba shi dama. In sun ba shi dama shi kenan sai ya samu iko a kansu, in ba su ba shi dama ba to ba ya da iko a kansu. Ta yaya ne ba za su ba shi dama ba? Shine ta hanyar imani da dogaro ga Allah. Yace innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Cewa su shi shedan bai da iko akan waɗanda suka yi imani suke dogaro ga ubangijinsa, wato bai da wani iko na ya halaka su ko ya batar da su, ko da kuwa wani lokaci zai iya wato Surar wani abu daga cikin zuciyarsu, zai iya ruɗarsu. To amma wannan ruɗu ne na wani ɗan lokaci, ba mai zarcewa ba. Za su gane kuma za su dawo su tuba. Wato ba zai iya yi cin riba a kansu ba har su halaka, a zo shiga jahannama su shiga tare. Wannan shine abin da ake nufi. Ba wai ana nufin cewa su mu'mine ba sa saban Allah ba. A za su iya saban Allah. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Ce waɗanda suke masu takawa, masu tsoron Allah, su ne idan shaidan ya ɗan shafe su, ya sa su suka saba Allah, tazakkaru, sai su tuna Allah, su tuna girmansa, su tuna girman saban da suka yi, su wa'azantu, sai su dawo suna gani tar, su gane cewa shaidan ne ya ruɗe su, su dawo kan hanya. Saboda haka wannan shine sultanin da ba shi da shi akan mu'minai. Laysa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Saboda haka abubuwa guda biyu su za su hana shaidan ya samu sultan, ya samu iko akan mutum. Ya zama mutum yana da imani, ya yarda da Allah, ya yarda da sifofin Allah, ya yarda da komai da Ubangiji ta'ala ya saukar, ya yarda da wahayi, sannan kuma yana dogaro ga Allah, ya mai da zuciyarsa gaba ɗaya zuwa ga Allah, al'amarinsa gaba ɗaya ya mai da su zuwa ga Allah, baya nema a gurin kowa sai a gurin Allah. To wanda yake da irin wannan sifa, to ya samu kariya daga shaidan. Wannan ita ce sifar da Ubangiji ta'ala ya dunkule kira ikhlasi. Shi yasa a wani guri Ubangiji ta'ala ya istisna'in shi kansa shaidan din, ya istisna'in masu ikhlasi. Yake cewa qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Yace ya Ubangiji, da ka batar da ni, sai na ƙawata musu a doron ƙasa, sannan sai na batar da su gaba ɗaya in banda bayinka waɗanda suke masu ikhlasi. Allah ce hadha siratun alayhi mustaqim inna ibadi laysa laka alaihim sultan. To bayina baka da wani iko akan su, baka da wani iko akan su. Saboda haka bayan Allah masu ikhlasi, shedan baya iya cin nasara akan su. Zai iya kai musu farmaki, zai iya kai musu wafta, zai iya satar wani abu na takawarsu, na imaninsu, amma ba zai iya cin nasara akan su ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala da ya faɗi kisar Annabi Yusuf alaihi salam da irin barazana da ya riƙa gani ta shafi irdinsa, ta shafi mutuncinsa da addininsa, Allah ta'ala ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Mun yi haka domin mu kawar masa da asu, wato mummunan aiki da alfasha, saboda mai? Saboda yana cikin bayan masu ikhlasi. Saboda haka shedan baya da iko akan bayi masu ikhlasi, sai dai bayan da masu ikhlasi ba su da yawa, wanda zai yi nasara akan su suka fi yawa. Shi yasa da ya rantsuwa ce la ahtani kanna zurriyatahu qala ara'aita ka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyamati la ahtani kanna dhurriyatahu, sai ce illa qalila. A wani guri ce wala tajidu aktharahum shakirin. Ubangiji ya gaskata shi ce wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Saboda haka waɗanda za su samu ikhlasi din kaɗan ne, waɗanda za su bi shi din su suka fi yawa. To Ubangiji ta'ala ya kore masa sultani a nan, ya ce inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, kadai yana da iko ne akan waɗanda suke jubintarsa, wato waɗanda suka ba da raga masu ya ja su, waɗanda suka miƙa masa al'amuransa, waɗanda suke masa biyayya, waɗanda Ubangiji ta'ala ya kirawo batattu, illa man ittaba'aka minal ghawin, waɗanda suka bi ka daga batattu. Da Ubangiji ta'ala ya kawarin sai ya cika jahannama, la amla anna jahannama minkum ajma'in, sai na cika jahannama da ku gaba ɗaya. Saboda haka waɗannan su yake da sultan a kansu. To amma a wani guri za mu ga Ubangiji ya kore sultan ɗin shaidan, ce sultan shaidan bai da sultan akan kowa, wato bai da iko akan kowa. A inda Allah ta'ala yake faɗa cikin suratu Saba, wa laqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqan min al-mu'minin, illa fariqan min al-mu'minin. Ce wa ma kana lahu alaihim min sultanin illa lina'lama man yu'minu bil akhirah mimman huwa minha fi shakk wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz. Kaga a wannan aya Ubangiji yake cewa shedan ya gaskata musu zatansa, dan da can da yayi Kurari gaban Ubangiji, la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al'an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Wannan kurarin da ya ta yi a gaban Ubangiji cewa sai ya yagi rabansa, la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, lalle tabbas sai na yagi rabona daga bayinka, kuma sai na batar da su, kuma sai na halaka su, sai na sa musu guri, sai na sa musu kaza, sai na sa musu kaza. Wannan kurarin da yake duk bisa zato yake, ba shi da tabbas cewa zai iya. To amma da yake Ubangiji ta'ala ya bar shi domin ya zama jarraba ga mutane, yayin da ya kira wasu suka ansa, shine Allah ya ce wa laqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin. Suka bi shi sai 'yan wasu jama'a daga cikin mu'minai. Sai Ubangiji ce wa malahu alaihim min sultanin wa ma kana lahu alaihim min sultanin, ba shi da wata hujja, ba shi da wani sultan, ba shi da wani iko akan su, ba shi da wani iko akan suwa, akan mu'minai, fariqan minal mu'minin din. Wannan dama Allah ya faɗa, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Su waɗannan Allah ya faɗa baya da sultan akan su, ko kuma baya da sultan akan waɗanda suka bi shi, su ma baya da sultan. Akwai sultan ɗin da ba shi da shi akan su, shine sultan na hujja. Domin sultan ana amfani da kalmar sultan ana nufin iko, ana kuma nufin hujja, hujja mai gamsarwa, a baka hujja ka gamsu, shi kansa sultan ne. Ce ma anzalallahu biha min sultan. To wannan sultan na hujja ba ya da shi, amma kuma ya ruɗe su, ya ƙawata musu ƙarya, ya ƙawata musu duniya, ya ƙawata musu saban Allah, sun bi shi. Wannan shine sultan ɗin da yake da shi, amma sultan na hujja wannan baya da shi. Shi yasa da aka je lahira, bayan an shiga wuta, an shiga jahannama, aka fito, ya fito yayi bara'a, ya nuna cewa shi fa kada wani ya zo ya ce yana bin shi wani abu, baya da kes da kowa. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha qad wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Kaga wata maganar banza. Sai bayan an shiga jahannama ya tsaya yana hudubar iskanci, huduba ta banza, wai ya tsaya cikin jama'a yana cewa wa qala shaytan lamma qudiya al-amr, bayan an gama hukunci kowa ya riga ya san matsayinsa, sai ya tsaya kuma ya ce inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq, Allah ya muku alkawarin gaskiya, ku yi masa biyayya ya shigar da ku aljanna, ku saba masa ya saka. Wannan alkawarin da yayi gaskiya ne. To me amfanin wannan maganar? Wa wa'adtukum, ni kuma na muku alkawari cewa kawai ku more ba wani abu, kawai ku more ba abin da zai faru. Fa akhlaftukum, nan kuma na zo na saba muku. Wa ma kana li alaikum min sultani, ni fa ba ni da wata hujja dama akan ku, ba hujja ce na ba ku kuka gamsu ba, illa an da'awtukum fastajabtum li, na kira ku ne kawai kuka ansa mu. Fala talumuni falumu anfusakum, kar ku zarge ni ku zargi kanku, me yasa kuka bi ni? Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi, ni ba zan iya tabuka muku komai ba yanzu gaskiya, kuma za ku iya tabuka mun ba, saboda ku kowa ita kansa. To kaga ita kanta wannan hudubar wata azaba ce, domin bayan abin da ya riga maka na ya zo ga maka wannan bakakan maganganu, Allah ya kiyashe mu. To wannan shine sultan din da Ubangiji ta'ala ya kore, ce wa ma kana li alaikum min sultan. Sultan din da aka kore a wannan ayar shine sultan na hujja, na dalili. Babu wani wanda yake kan hanyar bata da zai ce ya mallaki wani gamsasshen dalili wanda ya sa shi ya bace. Kawai dai shedan ya kira shi ya amsa masa. A nan kuma Allah ta'ala da ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Inna ma sultanuhu, sultan din da aka tabba shine sultan na ya kira wasu su ansa musu, yana da wannan ikon kuma yayi saboda sun karɓi kiransa. Saboda haka yana da hanyoyi da yawa Wanda Allah ta'ala ya kira su khutuwati shaytan, wala tattabi'u khutuwati shaytan, hanyoyi ne masu yawa na shaytan. Dan shaytan hanyoyin batarwarsa ba hanya ɗaya bace. Akwai tazyin, abu da yake mu ya kai matuƙa wajen muni gurin masu hankali, gurin masu imani, gurin masu basira, amma sai kaga wani shine abin sha'awa a gunsa. To wannan tazyin ne na shaytan. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard. Ya ƙawata musu abin da suke yi, suna ganin shi mai kyau ne. Shi yasa za ga wani abin in ka ga wani yana yin, sai ka yi mamaki, shi ko wannan me yake ji a ciki har yake wannan abu? Ko ka ga wani yayi wata shiga ta banza, ko yayi wani aski na banza, kaga shi dai ba kyau ya ƙara ba, muni ya ƙara, amma kuma yana ta hura hanci, yana ta shakar iska. To wannan duk tazyinin shaytan ne. Zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa zuyyina lahum su'u a'malihim, su'u a'malihim. An ƙawata musu munanan ayyukansu. Afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Wanda za a ƙawata masa aikinsa ya riƙa ganin shi mai kyau. To wannan hanyar tazyini ita fi komai muni, domin wanda yake ga abin da yake mai kyau ne, me za ka gaya masa ya bari? Saboda yana ganin abin da yake yi mai kyau ne. Shi yasa Ubangiji yake cewa innahum muttakhadhu shayatin awliya'a min dunillah wa yahsabuna annahum muhtadun. Sun mayar da shaidanu su zama su ne majibuntansu ba Allah ba, kuma suna zaton cewa daidai suke yi. Kaga wannan ita ce shine bala'i. Wato wanda shaidan ya ruɗe shi yake ga abin da yake yi daidai ne, abin da yake yi mai kyau ne. To wannan baya da zaka yi da shi. Shi yasa Ubangiji a wani guri ke cewa man ya'shu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah ya ce wanda duk ya kauce wa hanyar Allah, wa ya'shu an zikirin rahman, ya kauce wa wahayi, shine zikirin rahman din, ya kauce wahayi, ya kauce littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, nuqayyid lahu shaytana, shikenan sai mu haɗa kawancansa, mu haɗa abokansa da shaydan, wa huwa lahu qarin, ya zama abokin shi na kud da kud, amininsa. Allah ce innahum la yasuddunahum anis sabil, shaydanu suna katange su, suna hana su bin hanyar Allah, wa yahsabuna annahum muhtadun, suna zaton cewa daidai suke, suna zaton cewa shiriya suke. Ba za su gane ba sai lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Ta idza ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'da al-mashriqayn fa bi'sa al-qarin wa lan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil 'adhab mushtarikun. Sai an zo lahira, a lokacin ne zai gane cewa ashe ashe wannan ba abokin tafiya ba ne, ashe ashe wannan abokin halaka ne. Ci ina ma tsakani da ni da kai, ina ma a duniya Allah ya sa tazara ta tsakanin da kai tazarar gabas da yamma, kana bangon duniya na gabas ina na yamma, ba mu taɓa haɗuwa ba. To kaga wannan ita ce hanya mafi muni da shedan yake zuwa wa mutum har mutumin ya zama wato ya zama mabiyinsa, ya zama wanda yake cikin masu jibantar masa da al'amari, ko kuma ainihin ya riƙa umartarsa da as-su'u wal fahsha. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Tun ya riƙa umartarsa da mummunan aiki da alfasha, kaga yana yi yana alfahari da abin da yake na laifi, yana yi yana alfahari, yana kafafa, yana takama. Kaga mutum azzalimi macuci, amma alfahari yake da zaluncinsa, alfahari yake da cutar da yake yi, alfahari yake da abin da yake sata na al'umma, baya jin ciwo, la yu'annibuhu damiruhu. To kaga wanda shedan ne yake umartarsa da wannan. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ko mutum ya riƙa faɗar ƙarya yana jingina wa Allah, ya faɗi abin da Allah bai faɗa bai ce Allah ya faɗa, ya faɗi abin da ba addinin Allah bai ce addinin Allah, abin da ba ibada bai ce ibada, abin da ba sunna bai ce sunna, abin da ba aikin 'yan aljanna ba ya ce aikin da za ka yi ka samu aljanna. Wannan duk ƙarya ce, alƙawlu ne ala Allah bila ilm. Kuma yana daga cikin hanyoyi da shaidan yake aukawa mutum ya halakar da shi, ko ta hanyar at-takhwif, ya riƙa sa maka tsoron wasu can daban. Ga gaskiya ka kibinta saboda kana tsoron wani, kana tsoron ka a kore ka daga aiki, kana tsoron kan wani Sallame ka, kana tsoron kada wane ya maka abinda zaka cutu, sai ka ƙi bin gaskiyar. Inna ma zalikum ash-shaytan yukhawwifu awliya'ahu aw yukhawwifukum awliya'ahu, shine ma'anar ayar. Shaytan ne yake tsoratar da ku mutanansa, abokansa, saboda haka sai ya sa muku tsoro, saboda haka sai ku bi hanyarsa. To ita ma tana daga cikin hanyar da shaytan yake ko ya riƙa tsoratar da kai aikin da'a, ya hana ka kyauta, ya hana ka sadaka, ya hana ka bayarwa dan Allah, ya riƙa tsoratar da kai da talauci. Shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Ya riƙa gaya maka cewa in fa kana ba da dukiyarka fi sabilillah zaka, to in baka aje ba me zaka ci nan gaba, ko me zaka bar wa 'ya'yanka? To duk wani yana daga cikin hanyoyin shaidan. Hanyoyin shaidan suna da yawa, ga lokaci yayi, insha Allah gobe za mu kammala tafsirin wannan ayar, sannan mu shiga aya ta gaba. Da fata abinda muka yi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abinda muka yi da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi
الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.